Maraban Nyanya kuma gidan damben Idris Ɓamɓarewa, wanda na zo jiya takanas domin ajan Ɗan Aminu wanda za a yi shi ranar Ladi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. A yanzu haka dai ga ina tare da Ɗan Aminin, kamar yadda ku sani shine ango mai ajo. Ɗan Aminu, kaɗan faɗi sunanka.
Eh, gaskiya ne wannan. Suna Ɗan Aminu, Aminin Ɗan Shago.
Yawwa.
Ɗan Aminin Langa-Langa.
To bayan haka kuma ina tare da shi mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Ɓamɓarewa, kafin zo kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, mai gidan dambe da solo.
To yanzu kuma gashi har bakin 'yan damba sun fara durowa wannan gida. Kai dan damba ne, zan so ka faɗi sunanka.
Maye na Kwantagora ne.
Maye na Kwantagora, kai dan damba ne, kowa ya san ka.
Ba wai ba ne.
Haka ne. To Maye na Kwantagora, gashi har ya fara halattu wannan ajo wanda za a yi shi ranar Ladi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Mustapha Dan Shago, gashi kai ma na gan ka shigo Maraba.
Gaskiya ne. Mun shigo bikin dan uwan mun zo yin kara, kuma ciyaman Ɓamɓarewa Idris ya samu babban yayan ma'ajo.
Haka ne.
Ya ga muna gaita yan uwa da abokan arziki.
Kafin zo kanka a dan wannan Mustapha, baran je kan shi mai gayya mai aiki. Idris Ɓamɓarewa, na da kanka. Kai ka haɗa wannan ajo na Ɗan Aminu, Dan Aminu Langalanga, wato wanda aka fi suna Ɗan Aminu Ɗan Shago. Idris Ɓamɓarewa, me zaka ce game da wannan ajo? Sannan wani albishir zaka yi yan kallo a nan ranar Ladin nan?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko da yaushe abin da muke cewa, wannan 'yan wasan ba wai don sun bar wasa ba mu ce mu ba za mu taimaka musu ba. Duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya ya kamata ya taimaka wa ɗan wasan da ko da ma ya bar wasa ne, tunda sun yi zama na amana, zama na mutunci. Saboda harka ne na rayuwa, idan kana da rai wata rana sai labari. Saboda haka na duba cancanta, kuma na taɓa mai alkawari cewa zan mai wannan ajin. Naga kuma shi bai mai da hankali akan cewa za a mai wannan ajin ba, amma duk da na ga ya zo, tunda na yi alkawari, to ya kamata idan mutum ya yi alkawari ya sauke wannan alkawarin. Shi yasa na ce mishi na sa mai wannan ajin. Ina gayyatar 'yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa da kuma 'yan kallo, duk wanda yake masoyi ne na damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, har ƙungiyoyin dambe, ina gayyatar su zuwa wannan ajin, daga mai girma Aminu Goje har shi ciyaman Ɗan Liti, har Tambuwal, Ali Zuma, Fyalu, duk wani ƙungiyar dambe, har Anas Zaria, har ƙungiyar damben Bauchi, duk muna gayyatar su a wannan damben ajan Ɗan Aminu idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, jibi kenan, masha Allah.
Idris Ɓamɓarewa, wannan ajo kusan ajo ne zamu ce an daɗe ba irin sa a wannan gida, domin jiya a gabana an yi waya da Garkwancin da kuma yayi rantsuwa ya tabbatar zai zo wannan ajo, haka Rabe Bahagon Ebola. Wannan damba ne wanda za a ce gaskiya ba taɓa yin sa ba tsakanin Rabe Bahagon Ebola da Garkuwan Cindo. To gashi za a fafata shi wannan Ladi a wannan gida.
In masha Allah, dama shi ai duk da kake gani, in dai kana dambe ba wai bari kai ba, to wanda baka dambe da shi ma tana iya haɗa ku da shi, kuma dole ku yi. Shi dambe dama wato rashin ganewa ne, su matasan dambe ba su gane ba. Dambe tana iya haɗa ka da abokin damben ka, tana iya haɗa ka da wanda ma ba abokin damben ka ba, saboda dambe harka ne na neman abinci, kuma harka ne wanda ake yi a zamanance.
To kenan bayan wannan 'yan dambe da za su zo, Garkwancin da Rabe Bahagon Ebola, wani 'yan dambe kuke da albishir cewa za su zo wannan gida?
A duk wani ɗan damben da ka sani a Najeriya yana wannan gida in masha Allah a cikin wannan sati.
Haka ne.
Saboda ajo ne, babban ajo ne, ba wai ƙaramin ajo bane.
Haka ne. To kafin ƙara da kanka minti ɗaya, Maye na Kwanta Gora, na dawo kanka. Maye na Kwanta Gora, wannan albishir za ka yi wa 'yan kallo a wannan Ladi?
A to ai mu mun ji labarin ne, to kuma makiya sun ɗauke waya, na ce to bara in biyo da tare ma da yaran su zan zo. Dogon Ɗan Shago da Siragalu jakin Dogon Sani. Yawa da su zan zo, sai na ce to ni bara in fara zuwa tukunna. In In ya so zuwa sai za su taso su ma sai su zo gobe.
Ka yi gaba. Maye na Kwanta Gora, kai mai damba ne. Kafin zan so kaɗan gaya wa duniya cewa lalle kai mai damba ne.
Ni mai dambe ne, saboda ni tun na bugi kan kakakannin su, tun su kansu washa su ɗan kulu, su abun bago, su cika, su bagon sanin su a shawo na bagon sanin gura maɗa. Eh, sannan a dawo ma ɓangaren kudu, su dogon autan, su Garko mai cajan, shi mai cajan ma dai Allah da ya ji kan maza ma dai. Eh.
To na Kwanta Gora, gashi kuma na ga har yanzu da ƙarfin ka garan gadagam. Wato har yanzu
Har gobe, har jibi.
Wato har yanzu zaka buga da yaro.
Wallahi Mahaukaci bai warkewa sai dai ya ji dama. To ai wallahi ko wallahi ka ga yawan ɓamɓarewa, wallahi duk wanda bai arawa ka wallahi bai iya mun. Wallahi kowa ya Amin, daraja annabi.
Wato Allah da ya kama ranar Ladi kenan. Mustapha Dan Shago, na zo kanka. Mustapha Dan Shago, gashi Garkwancin da zai zo. An ce kana tsoron Garkwancin da, haka ne?
Garkwancin da waye shi bai zo ba. Ai dai yan damben duniya ban tsoron kowa. Na rabke kowa.
Duk wanda ya buge ni na buge shi. Kuma ba yaro ba ba.
To Rabi Bahagon Ebola fa an ce zai zo, ya ce mun zai zo da bakin sama.
Ni wallahi Allah ya kawo shi yanzu ma, ni a shirye nake. Yanzu jiran shi nake ma ni wallahi, ba ma shi ba Ebola, shi ma Ebola ai saboda mu ne ya bar dambe dan uwa da ta yi.
Eh, ya bar dambe amma saboda ku yi bar dambe.
Saboda mu ya
Wani albishir za ka yi wa mutane wannan ladi a wannan ajo na dan uwanka?
Zan yi ma wannan lahadin yan uwa da abokan arziki, insha Allah zan ba kowa mamaki, duk wanda dambe ya haɗa ni da shi, ko garkuwacin da ko bagon Mai Takwasara ko shi raba. Da yaddan Muhammadu ko sakan ba a yi, idan ba taka ba.
Za ka ɗauke shi.
Da yaddan Muhammadu.
To mun kun ji masu kallo. Bambara na sake dawo kanka. Abu na ƙarshe, wanne albishir ko kuma in ce me za ka ce wa 'yan kallo musamman na Abuja da kuma Marbanyanya?
Abin da zan gaya ma 'yan kallo kudu
Ga kuma na Kwantagora ya fara duro maka.
Abin da zan gaya wa 'yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa, mutum ya zo da manufa mai kyau, a kalli wasa a tashi lafiya. Kuma na fi son duk wani supporter dambe da yake arewa ko gurmaɗa, ɗan Aminu nasu ne. Duk wanda ya zo da kuɗin shi gaba ɗaya, in ka zo da kuɗi sun fi 100,000, ka rage 1,000 na mota, amma sauran duk ka liƙa mai, saboda ina fatan ya samu, saboda mutum ne wanda yake da ɗa'a, yake da biyayya, ya kamata a kyautata mishi saboda ya san cewa ya zo ajo Maraba.
Hakan. Dan Aminu, abu na ƙarshe. Me za ka ce wa ɓamɓarewa gashi kusa da kai?
Assalamu alaikum. Ciyaman, gaskiya ina babban farin ciki ga wannan lamari da Allah ya kai mu har ka furta baki kai mu alƙawari wannan ajo, kuma gashi ka cika. To ba abin da zan ce sai Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya biya ka, Allah ya taimake ka a harkarka. Ko ba gaskiya ba ne ba? Mu yaran ka ne, tun muna yara mun tashi gidanka. Ka hore mu gidanka, mun dan bauta sosai. To kuma kaga ya cancanta ka taimake mu. Ni dai ba dan ba nake ba. Kuma kaga ya kamata a ce ka taimake ni. Kuma rana ɗaya na zo ajo ma na zo ka ganni, baka taɓa tunani, ban taɓa tunanin haka ba. Gani na kawai kai ka kira ni ka zo ka samun wannan ajo, ka ce ranar Lahadi mai zuwa in buga aibi za ka buga man bana za ranar Lahadi mai zuwa ajo na ne. To kaga ai ba abin da zan ce ma sai in ce Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya ƙara zumunci, Allah ya biya ka. Ina gayyata
'yan kallo, wani albishir zaka yi 'yan kallo wajen damban da gashi dambare gashi har 'yan damba sun fara durowa?
Gaskiya ne wannan. To ku 'yan kallo kun san ɗan Amin dai mai jama'a ne, kuma ni mai matasa ne. Yawa. In Allah ya yarda kudu da arewa da gurmaɗa, 'yan damba duk wanda kuke tunani za ku gan shi a gidan damben ɓamɓarewa. Kamar su Garkuwa duk mun yi waya da su, su Rabu Bai Bagon Ebola, su Bagon Audu Argungu, su Alambata Isakka. Eh, duk mun yi waya da su. Su gurmaɗan nan ban san shi ba, ban san sunan shi ba ma, Shagon Audu, shi Shagon Audun Tunga. Eh, gaba ɗaya duk wasu ma sun fara zuwa yanzu 'yan dambe.
Haka ne to.
Wasu labari kawai saboda mun kwana biyu ba mu haɗu da jama'a ba.
Ga su Tero ma.
Sai ga su Tero duk sun fara
Ga su Tero, wato Shagon Horo ko? To Shagon Horo, kai me zaka ce? Shagon Garkuwa kai.
To wannan bikin da za a yi dai Allah ya ba mu sa'a da rabo, ko ba haka ba ne?
Eh, gashi kai ma har ka duro ajo.
Ba shi rabon shi. A mun zo ajo.
To Allah, wa kake tunanin zaka maki wannan ladi?
To wannan Lahadin, to a ga ɓanɓarewa ya zai ɗauko a watan Mamman ne mafansana.
To ya autan ya taɓa buge ka?
Ya buge na nan gidan nashi mana.
Ok, to ka da na zaka ɗaukan sanan ladi?
To in ya zo ba.
Ok, to Allah ba mu sa'a.
Ga Shagon Tanko.
Babu abin da zan ce, Allah ya kara ma annabi daraja, amma Allah da ni ma satin nan za a yi waƙa ubanka da ni.
Allah.
Wallahi Allah.
Za a yi kare jini wuri jini.
Domin Adam nauri na ne, dole in yi dambe. In Allah da dambe biyar nake son yi. Allah ya bani sa'a kuma da wanda zan taka da shi in kwashe shi.